Ba a riƙe Ƙur'ani shi kaɗai a yi addini ba tare da an haɗa da karantarwan fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Dole sai ka haɗa. Shi sa ya ce ƙa'idan tafsiri shine da malaman tafsiri suke akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bis sunna, tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba. Daga baya suka ce a'a, ai sai dai a ce tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna, shine a fassara Qur'ani da Qur'ani da sunna. Don annabin ne Allah ya saukar da Qur'ani gare shi, ya ce litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane Qur'anin. To ran da aka ajiye bayanin da ya taya za a fahimci Qur'anin? Inda ba shi Qur'anin da karantarwar da ya bai da amfani, da Qur'anin za a jefo daga sama kowa ya ɗauka ya photocopy ya karanta. Amma sai aka aiko shekararsa 23 yana tafsirin Qur'ani tsakanin sahabbai, kuma aka ce don ya bayyana wa mutane wannan yasa aka aiko shi, don ka bayyana abin da aka saukar musu. Yayi bayanul lafz, yayi bayanul ma'ana. Bayanin lafazi, Allah ya saukar da aya kaza. Bayanul ma'ana, ya ce ma'anar ayan shine kaza. Shi sa ba zai taɓa yiwa a yi addini ba a riƙe Ƙur'ani da sunna da ijma'i ba. Musamman Ƙur'ani da sunna, wannan duk ana ɗaukan su a babin su wahayi ne. Ƙur'ani wahayi ne, sunna wahayi ne. Don Ƙur'ani ya ba da shaida ga fiyayyen halitta cewa baya magana akan son rai. Duk abin da kaji ya faɗa wahayi ne aka masa. So ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci mu kiyaye shine Ƙur'ani da sunna haka ake gwama su wurin tafsiri. Mafi girman tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani a duniya shine Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. A cikinsu akwai hadisai, wasu wuraren ma ayar ba ta zuwa ta fassara yau, sai dai aka hadisi ya fassara. Don me dalili? A haɗe suke. Source ɗin Ƙur'ani da source ɗin sunna duka ɗaya ne, ba daban-daban ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka yau da ikon Allah za mu tashi a cikin darasi na 11 a babi na shida, shine abin da ke kawo ƙara wa juna ilimi.